Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 29 ga watan 4 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So kamar da nake gaya muku, muna nan muna registration. So duk mai buƙata sai magana, lamba ta 08034673856. In kana buƙata sai kai magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan namu, sai ka gani. Idan ya yi ma sai ka registration, sai a fara karatu da kai. Yawwa, so yau ma gashi nan na zo, insha Allah zan yi trading na forex ne. Zan duba in nemi opportunity, in ga me ya kamata in yi, in placing order, ku ga ya nake analysis dina. So abu na farko dai nan za mu zo mu duba opportunity. Za mu ta searching opportunity. Muna da pullback a nan mai kyau, very nice pullback. Duk da market na higher high, higher low, amma nan pullback ne, pullback ne mai kyau a nan, kuma shine pullback kusan na farko a wajen 100 EMA. So I don't know, ban ga 200 EMA ba, ina zuwa minti da. Yawwa, gashi nan na dawo. So nan kaga muna da pullback, sannan market nan yayi engulfing, very nice engulfing. Bari mu ga nan. Nan kuma muna da engulfing again. Nice. A 4 hours, bari mu ga a 1 hour, 1 hour ya kusa karewa. Shi ma 1 hour. Bari mu ga, mu sa candle timer. Yawwa, so kaga yanzu nan wannan 1 hour din ya fara, sannan shi gashi nan kamar yayi double top, first reversal at 1 deviation, second reversal at 2 deviation. So kaga nan muna da opportunity mai kyau, nan ma muna da opportunity mai kyau, nan ma muna da opportunity mai kyau. So ina ga za mu placing order a nan, amma dai san samu ne mu sami entry point. Bari mu ɗan yi zooming mu ga wannan candle ɗin. Da zai ɗan yi sama, da zai yi sama sai mu sami entry point. Anyway, ina ga kawai za mu yi placing order. Yes, gashi nan ɗan yin sama, saboda nan flat 50 plus 20, flat 20. Kaga 50 da 20 dukansu flat. Wannan 20 EMA, nan ma 950, kun gani? Bari in canza kalan ne bai. Aha, so kun ga yanzu zai bani good opportunity in trading dina. Bari in placing order. Gashi nan na placing order ta, bari mu ga margin dina. Margin dina ina da 200, you know. 3, kamar 350 nake so a margin dina. So 400 is okay. 400 margin dina, 400 free margin, 1300. So gashi nan na placing order ta ana. Very nice. Kun ga ina placing yana yin sama, yana bani loss na $37 yanzu. So amma na san zai bani riba saboda nice, very very nice setup. Duk da muna consolidation, amma saboda wannan first reversal, nan saka reversal in form of double top, first top, second top. So market zai kasa a nan. Sannan idan kuka duba wannan pullback ne mai kyau. Wannan candle ɗin zai kasa, duk da nan yayo lower low, lower high. So amma tun da nan ne first pullback, akwai expectation market da yin kasa a tun da ya yi wannan consolidation ɗin. Da a ce zai yi sama tun daga wannan candle ɗin ya kamata ya sama. So amma da ya tafi saman sai sellers suka shiga, sai consolidating. So akwai expectation cewar market zai kasa based on 1 hour, sorry, daily. Based on 4 hours kuma shi ma ka duba engulfing garan a nan mai kyau. Yes.
First reversal at one deviation, second reversal at, sorry, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation in form of engulfing. Shi ma za mu yi expecting market ya ƙasa. Nan ma gashi nan, duk da yana yin sama, shi ma za mu yi expecting market ya ƙasa. So gashi nan dai ya ba mu riba, ya ba mu loss na $71, amma na san definitely insha Allah $75 lost. So amma za mu jira shi insha Allah, saboda muna da margin more than 1000 margin. So ba ta da za a yi trading ɗinmu ya ba mu loss ɗin da zai rikita mana lissafi. Ko da yaushe ka ringi duba money management in kana trading. Money management is very, very important a trading. Duk loss ɗin da zai baka, zai je ya gama ya zo ya baka profit insha Allah. So bari in ɗan yi pausing. Idan ya zai fara ba mu profit insha Allah, zan dawo in nuna muku ga ya aka yi wannan trading ɗin ya ba mu profit insha Allah. So bari in yi pausing. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan kun ga ya fara ba mu riba, ya kai 59 dollars. Yawwa, so gashi nan ya fara ba mu riba dai. Kun gani, na gaya muku nan market zai unfolding a nan, saboda nan first reversal at 1 deviation, second reversal at 2 deviation. So shi ma wannan muna targeting 200 150 to $200, shi ma za mu yi insha Allah. Yawwa, so kun gani nan, in kuka duba da kyau yadda za ka gani market ɗin kana strong down trend. Duk ɗalibai sun sani yadda muke identifying ɗin trend. Abu na farko, idan ka duba nan, za ka ga market yana maka sai da ya double top ana, sai ya to da lower low, lower highs ɗinsa, ya to da lower low, lower highs ɗinsa. So amma nan kuma ya yi double bottom. So yana so ya fara higher high, higher low, amma sai samu pullback a wajen 20 EMA, saboda nan kana da me? Death cross. Death cross gashi nan 100 yana so ya crossing 200 EMA, sannan EMAs ɗinka suna da tazara. So a nan dole market wannan double top ɗin zai samu tangarɗa, double bottom, I mean, sorry, wannan double bottom ɗin dole zai sami yar tangarɗa sakamakon, sorry, sakamakon nan gurin, sakamakon wannan pullback ɗin. Yawwa, sakamakon wannan pullback ɗin. So dole zai ɗan samu tangarɗa, dole market sai yayi ƙasa. Dole at least sai yayi pullback a nan sosai, ko kuma sai ya dawo nan, sannan ya sake yin wani double bottom ɗin, sannan sai ka ga ya tafi, saboda ya samu pullback. Most of the time idan ka samu pullback, ko da kana da a double top ko double bottom, za ka ga yana ɗan samun matsala, sai ya koma sama sannan sai ya sake dawowa. So haka yawanci kasuwa yake faruwa. A to shi yasa ko ga a nan, saboda nan very nice area ne, so shi yasa kawai sai na tafi da sellers ana. So gashi nan dai yana ta fluctuating, ya koma $20 ma. Amma anyway, muna nan muna jiran shi, zai ba mu riban mu, zai ba mu target ɗin mu insha Allah. So kamar yadda na saba, idan wannan bidiyon ya yi tsayi, zan kai shi a YouTube channel mai suna Price Action Real Traders, sai ku je can za ku ga cikakken bidiyon. Yawwa, so kaga yanda za ka gane as a forex trader, price action forex trader, me za ka fara dubawa? Kai identifying ɗin trend ɗinka, saboda nan ai trend ɗin ya daɗe, ya daɗe yana lower low, lower high, shi yasa nan ke so ya koma higher high, higher low. Amma kuma nan akwai me? Golden death cross ana, akwai death cross. So ba wai immediately zai koma higher high, higher low ɗin ba. So a matsayinka na forex, na wannan price action trader, wannan pullback ɗin zai baka riba, saboda kana da death cross, kana da pullback, ka gani. Sannan idan ka duba, ka je lower time frame ɗinka, in ka je lower time frame ɗinka, in ka je 4 hours, za ka gani shi yana so ya giant double top ne, ka gani. Wanne ne giant double top? First reversal at one deviation, second reversal at two deviation, ko kuma ya maka head and shoulders, ka gani. Kaga first shoulder, kaga head nan, ga second shoulder. So kaga market dole zai dan daɗa yin ƙasa sosai, at least nan area, sannan in za ka expecting ma ya juya maka. Yawwa, so shi yasa kuka kawai na tafi da sellers ɗin, duk da nan consolidating yake, amma ko da yayi green wannan, ko da yayi green candle, next candle akwai probability zai yi ƙasa insha Allah. Sannan idan ka duba Wannan ya sunan shi? In ka duba shi kuma 1 hour, 1 hour shi dama da ka gani ka san menene. Dole 1 hour yana so kuma dawowa wajen 200 EMA, saboda in ka duba 1 hour ranging yake, yayi haka, ya ɗan yi double bottom sai sama. Nan ma me yana so yayi double top kuma sai yi ƙasa. So shi kuma zai yi ranging, aƙalla sai ya sake dawowa wajen 200 EMA ɗin nan, saboda ya yi attempting ya zo 200 EMA ya ranging ya koma. So zai kuma dawowa. So make bi in ya dawo zai breaking sosai ya ƙasa. So za mu jira shi dai insha Allahu mu ga me zai bamu. Zuwa anjima sai mu dawo a mu sake gani. Na gaya muku duk mai buƙata registration muna nan muna yi. Lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. So bari mu ɗan jira mu pausing mu gani. Gashi nan dai mun tafi $80. Kun gani, $80. Kun gani yana ta tafiya. Yes, yana tafiya, yana fluctuating 80 to 78. So insha Allah dai zai ba mu target ɗinmu ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. So bari in ɗan yi pausing, zuwa anjima sai in dawo, sai in sake nuna muku mu ga wace riba ya bamu insha Allah. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na dawo. So kun ga cikin ikon Allah, kun ga riba. Alhamdulillah, kun ga riba dala 268. Kun ga yadda take da 70 cikin ikon Allah, kun gani? Just na targeting 200 and $200, 150 to 200. So kun ga cikin ikon Allah, kun gani? Bari muku zooming ku ga riba. Ku gani yadda riba ta kasance. So haka price action yake, in dai har ka iya, wallahi baka da case. Ka gani? Kun gani, $274 riba. Kun ga sai tafiya take. So haka yake. In dai har ka iya trading, kun ga inda na placing order, kun gani gashi nan. Kun ga wannan candle ɗin na gaya muku market zai ƙasa. Kun ga gashi nan ya ƙasa. So yanzu dollars yana so ya je wajen 200 EMA ne. So kun gani, so idan har ka iya trading, ka iya price action, so insha Allahu na gaya maka baka da case, baka da matsala. Baka da matsala insha Allahu. Za ka ga riba ka cikin ƙanƙanin lokaci, za ka ga a market ɗinka yana baka riba yadda ya kamata. To shi yasa muka maƙalewa price action. Mutane da yawa suna ta mamaki me yasa ko da yaushe mu ta magana price action. Shi ke ba mu kuɗi, shi ke ba mu riba. So yaushe za ka je kai wani strategy wanda baka da certainty a kansa? Kun gani, wajen dala 300, 295 fa. Kun gani yadda ke tafiya. So ku duba daily na, dama na gaya muku wannan daily dole zai zuƙe ƙasa. Gashi nan daily pullback ne, very nice pullback. Yes, duk da nan kana ganin kamar double bottom ne, amma wannan pullback ɗin fa, kada kai tunanin wannan ga death cross can a sama. Na gaya muku akwai death cross. Gashi nan dala 300, bari in fita dala 300 yau. Kun gani, dala 300, bari in fita da riba ta. Kun gani, sai in ƙare muku bayani. Kun gani, gashi nan na ta fita da riba ta. Kun gani? So gashi nan na fita da riba ta. Kun gani, cikin ikon Allah na fita da riba ta. So bari in nuna muku, ina zuwa. So kun gani, dala 301. Kun ga history na, dala 301 yau, dala 301. So kun ga haka price action yake. So idan har ka iya, baka da matsala. Kun gani? So yanzu idan ka duba, na yi muku bayani already, wannan pullback ne mai kyau. So ko da yaushe idan za ka yi trading, abin da za ka fara dubawa kenan, ka fara duba ina ne direction ɗin market ɗinka, ina ne direction ɗin market ɗinka. Na gaya muku akwai wani ƙa'ida da muke yi a sell or resistance on a resistance in downtrend, in downtrend, in downtrend. Sannan buy me on support, buy on support, support in uptrend, in uptrend. So haka ka'idar take.
Ka'idar take: buy on support in uptrend. In a uptrend kake nan, lower low, lower high, lower low, lower high, nan support ne, sai kai buy. In kana downtrend fa, ka gani? Sorry, higher high, higher low zan ce muku, sorry. Ka nan higher high, higher low, higher high, higher low, sai kai buy ana. In kana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, sai kai sell ana, saboda nan ne resistance ɗinka. Yawwa, sannan ka samu pullback, kana da confluence. Yawwa, wannan key levels, four keys ɗin nan, kada ku manta. Trend number one means shayin su a class. Trend muna yi a class. Number two, key level muna yi a class. Key level duk ɗaliban sun sani. Number three, rejection, ɗaliban sun sani, sun san live rejection da kuma static rejection, mun yi su duka biyun. Rejection. Number four, pattern, duk mun yi su. Pattern, nine important candlestick, reversal patterns da muka yi, wannan important reversal patterns da muka yi, da nine important candlestick, continuation patterns, reversal patterns, so duk mun yi su. So duk ɗalibai sun sani. So ko da yaushe ka rinki gina trading ɗinka akan waɗannan abubuwa. Idan ka duba wannan trend ɗin, wannan na gina wannan trading ɗin akan waɗannan abubuwa ne. Ta yaya aka yi zama akan wannan abubuwan? Bari in nuna muku ku gani. Akan wannan four keys ɗin na gina shi. Ta yaya na gina shi? Bari muku zoom in ku ga. Kaga na farko, in ka duba trend ɗinmu, muna down trend. Nan double top ne, first top, second top, pull back. Sannan me shine pattern ɗinmu fa. Sannan engulfing, duk pattern ne. Confluence, nan za ka iya kiran shi double top, duk da first top ɗin ya ɗan fi a second top ɗin ƙasa, ba matsala ba ne. Amma me abun mahimmanci shine wannan engulfing ɗin, sannan wannan key level ɗin nan. Key level, pattern, key level, rejection, trend down, sai ka ce sell. Simple. Pattern, rejection, key level, trend. Ka gani? In ka je 1 hour, 4 hours, I mean, in ka je 4 hours, muka je 4 hours, shi ma me? Pattern, rejection, key level, trend down trend, engulfing, key level, rejection, tweezer top. Gashi nan tweezer top, shi nan tweezer top in confluence with engulfing. Ka gani? Market yayi ƙas. Ka gani? Very nice. In ka je kuma 1 hour ma haka za ka ga. Ka gani? Minor, major trend ranging, minor fa down trend, pull back, pull back in confluence with me engulf, shi ma kusan engulfing, ko kace dark cloud cover, dark cloud cover. So market zai yi ƙasa. Ka gani? Market har yanzu ƙasa yake. Ka gani? Simple and clear. Ka gani? Ka gani? Shi ma nan zaka ce down trend, saboda mai higher high, higher low, higher high, higher low. Nan fa lower low, lower high, lower low. Ka gani? Sai ka tafi da sellers, sai ka tafi da sellers. Very simple and clear. Ka gani? Na tafi da sellers ɗina anan, ya bani riba ta yadda ya kamata. Ka gani? So duk mai buƙata dai, mana nan mana registration a lamba ta 080 08034673856, 08034673856. Sai an magana ta WhatsApp, sai in tura muku da tsare-tsaren karatukan ku gani. Duk mai buƙata sai registration, sai mu fara karatu da shi. Kun ga dai yadda muke trading din mu, tiriyan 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 tiriyan. Ka gani? Da fa ban kashe trading ɗin nan ba, har yanzu riba yake. Amma me? Na ci target ɗina har ya haura target ɗina na wajen kwana 2 fa. Yau na ci 150 ne kusan target ɗina, na samu 300. Ka gani? Na samu target ɗin gobe. In na ga dama gobe ma ba dole ne in trading ba. Gobe na ga dama in $50 in tashi. In na ga dama gobe yi dala 50 in tashi, ba wani wahala. Ka gani?
Ba wani shan wahala, ba wani waye. Kawai ka gane trend direction. Ɗalibai kullum abin da nake gaya musu kenan. Trend direction kawai za ka fahimta. Inda har ka fahimci ina trend ya dosa, to ka san me za ka yi. Sai ka placing order ka. Ka gani, gashi nan har yanzu riba yake badawa. Har yanzu wannan trading ɗin riba yake badawa. Very nice. So kaga haka muke trading ɗinmu. Shi yasa nake gaya muku mu real traders ne. Ba wai muna yin ɓoye-ɓoye ba ne kawai in zo nuna maka riba. A'a, ba riba nake nuna maka ba. Zan tsaya nuna maka tun lokacin da na buɗe kasuwa, na analysis, na placing order, ta bani riba. Haka ake trading, haka mentor yake. Mentor ba wai kawai ya zo ya nuna maka riba ba, ko kawai kullum ya dame ka da surutu a jikin chart, shi kansa bai placing order ka gani ba. Ai kaga shirme ne. Kullum zai ce maka kai sell a nan, in kaza ya faru a nan kaza ne, in kaza ya faru a nan kaza ne. Bai taɓa placing order so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so shida, so bakwai ka ganta kullum ɗin nan tana kawo masa riba ba. Bai taɓa yin haka ba. Bai taɓa placing order so zuwa so bakwai kullum consecutively yana ba shi riba. Ka gani kirikiri ya ba shi riba. Ka gani? So ana so mentor ka tabbatar yes, is he trader, yana placing order ya ba shi riba. Ba wai kawai zai kama ka surutu, ya buɗe ma chart ya ta surutun iska, ya ce nan kaza za ka yi, nan kaza za ka yi ba, nan kaza za ka yi, nan kaza za ka yi ba. Haka ake abu na training ba. Shi kansa ɗalibi in ya ga kai kanka kana samun riba, ya fi natsuwa cewar ya zo ka koya masa. Amma kullum ka dame shi da chart, ka ce nan double top ne, kai baka zo ka yi amfani da double top ɗin ba. Ko ka ce nan liquidity zai faru a nan, ko kuma nan kana da order block a nan, kai baka placing order ba, kawai kana gaya masa. Ta yaya kake so shi kuma ya zo ka koya masa kawai ya zo ya placing order? Ai sai ya ga kayi risking money naka sannan shi ma zai iya. Kai ma ka sa kuɗinka mana tukuna kai trading ɗin, ya ga ka samu riba, sannan shi ma sai ya zo yi tunanin ya sa nashi. Amma baka taɓa sa kuɗinka ba, bai taɓa gani ba, ko sai dai ka zo ka nuna masa riba, ko kuma bai taɓa ganin ka je ka yi placing order, kai mai analysis, ka sa masa live analysis, ka buɗe kasuwa, kai mai analysis, ka yi placing order, ya baka riba, ka fita ba, baka taɓa gani ba. Ta za a yi kuma kana so kai convincing ɗinsa ya koya maka, ka koya masa kuma ya je shi ya sa kuɗinsa ya placing order? Ba haka ake ba. Ka tsaya, idan kai mentor ne, ka tsaya ka natsu, kai trading, ka rinƙi koya wa ɗalibanka yadda za su shiga kasuwa. Kai ma ka rinƙi shiga kasuwar nan, su rinƙi ganin cewar kana iya making profit a account ɗinka, sannan su ma za su fi samun emotional control ɗin cewar su ma za su yi placing order. Amma idan kai baka placing order, kawai sai dai ka nuna wa mutane kaza za ka yi, kaza za ka yi. Ai ka ga shi yaron, shi mutum ba zai fahimta ba, saboda kai ka ce mai kaza zai, amma kai ba kai ba, kai ba kai ba. Yawwa, kai placing ka samu riba. Yawwa, so haka ake yi. So duk mai buƙata dai, muna nan muna registration. Lamba ta 08034673856. So kun ga yau da yadda muke da volume a kasuwa. Da a ce ni over trader ne, ina da trading sosai, ba na yin trading da yawa, da yau za a samu kuɗi sosai. Da yau za a samu kuɗi sosai saboda kasuwa akwai volume yau. Yau mun tashi da volume a kasuwa. So ya kamata mutum ya koya wa kansa rashin over trading, zai taimaka masa ƙwarai da gaske. Yawwa, zai taimaka masa ƙwarai da gaske. Yawwa, so kaga yanzu kamar irin nan gurin, kar kai trading a nan, saboda nan gaba ɗaya buyers ne, gaba ɗaya buyers market ne. Amma in ka je one hour za ka ga kamar pullback ne mai kyau. Irin wannan shi ke kashe trader. Ka je one hour ka samu pullback mai kyau, amma baka duba daily ɗinka ba. Wannan akwai probability market zai daɗa yin sama. Sai ka yi placing order ya ɗan fara baka riba, kawai sai ka kasuwa ta tsinke ta yi sama, nan ta yi double bottom a nan. Sakamakon wannan daily ɗin, ka gani baka da wani sellers a cikinsa, baka da wani sellers, saboda nan double bottom ne yayi, kuma buyers ne suke ta shiga da ƙarfi, ka gani. So abin da ya kamata mutum ya rinƙi la'akari da shi, ka gan ka duba 4 hours ma nan, ai kana consolidation, kana ranging, ya zo two deviation, akwai probability ya sama, ka gani. So ko da yaushe idan za ka yi trading, main important ɗinka shine daily, ina direction ɗin daily. Kakka je kai trading da Daily yana uptrend, major trend, ga crossing nan. Ka gani crossing, akwai probability sama dai. Kaka ce to na ga 1 hour yana yin ƙasa, ka ce kuma daily gashi daily yana yin sama, za ka yi trading. 4 hours ma uptrend ne. 1 hour shine kawai nuna downtrend, ya nuna maka ranging. Shi ma ka ɗauka pullback ne daga 20 EMA ko 50 EMA. So market zai iya yin sama ko da yaushe. Ka nemi kasuwa farko, dama daily za ka ringi buɗewa. Daily yana uptrend? Yes, yana uptrend. Yana support ko yana resistance? Yes, yana resistance. So a lokacin za ka yi trading. Ko a nan gurin bai kamata ka yi trading ba yanzu haka. Nan gurin ba a resistance kake ba. Yawwa, sai ka nemi kana resistance mai kyau. Yawwa, an kana resistance, kana downtrend based on daily. So a lokacin ne za ka ji daɗin trading. Yawwa, amma ba wai anyhow ka je kai ta placing order a kasuwa, sai kai ta samun problem, ka ɗauka matsalar market ne. Ka ga yanzu kamar nan gurin a daily ɗin nan, major minor trend down, lower low, lower high yake. Major kuma ranging ne, amma kuma nan gurin ai resistance ne na kuma a downtrend. Ta za ka gane resistance ne? Zana trend line ɗinka, kana zana za ka gane cewa resistance kake. Gashi nan, very nice resistance. Ka gani? Ka gani yadda market ɗin ma yi ƙasan? Ka gani? Very nice resistance. Ka ga market yi ƙasa? Sai ka duba 4 hours ka gani, shi ma gashi nan inda muka zana. Ka gani? Sai ka duba 1 hour ka gani. Ka gani? Shi kuma ranging ne, zai maka aiki. Ka gani? Ok, shi ma pullback ne, gashi nan, very nice pullback. Shi network ne bai bude gaba ɗaya ba. So ko da yaushe gaskiya haka muke kokari. Ɗalibai, kullum ina jinjina muku sakamakon ƙoƙarin da kuke yi na jajircewa. Abin is not easy, amma za ka ga wasu ɗaliban suna tsayawa tsayin daka, suna karatu yadda ya kamata. Duk abubuwan da muka yi ba sa wasa da shi, suna ƙoƙari su ga sun yi implementing ɗin duk karatuttukan da muka yi, yanda insha Allahu nan gaba za ka ga sun zama professional traders ba tare da ɓata lokaci ba. So lamba ta 08034673856. Idan kana buƙatar registration, sai ka yi magana, insha Allah sai tura maka da tsare-tsaren karatukan ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai fara karatu da kai. So ina ga a nan zan tsaya. So na gode, sai an jima.